Allah yana jan kunnen hatta ɓarawo ya shiga taitayinsa. Ya saba yana yin sata ga garakunan mutane, mana garke garke na mutane, ya tura awaki, ya tura dabbobi, ya tura raƙuma. To wannan tahadiya in tafi ƙarfinsa, in yayi zai gamu da fushin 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 Ubangiji. Fushin nau'i nau'i ne, kala kala. Ubangiji Allah ka kare mu. Amma duk satarsa bai bar musulunci ba, yana nan a matsayinsa na musulmi, sai da shi mai saban Allah ne. Ubangiji Allah ka kare mu. Yau sata ta kai har cikin masallaci ake yin sata. Ka zo masallaci, ɗakin Allah, inda za ka ɗaga hannu ka roƙi Ubangiji Allah ya gafarta maka zunubanka, ya kankare maka kusakuranka, kaga ɗan uwa ya aje takalminsa, kana fakonsa, sai ka aje naka koɗaɗɗe ka ɗauki nasa. Wani irin rashin imani ne, ya ku ƴan uwa musulmai? Kuma wannan a cikinmu ne, mu musulmai, a ciki ake samun wannan. Kana ga wannan takalmin shi zai sa ka yi arziki? Wallahi ka buɗe wa kanka ƙofar talauci na har abada. Wani mai zo masallaci ya ɗauki muhuci, abun ₦50, ₦100, kai ya kamata ka sayo ka ƙaro masallaci, amma kai ne zaka sace muhucin masallaci. Wani ma ƙur'anin da aka ajiye ana karantawa a masallaci shi zai sata, kuma wai da haka zai samu alƙur'ani. Ta yaya zaka samu alƙur'ani? Da ƙur'anin sata? Da sata? Ƙur'ani a masallaci, ɗakin Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi. Ka zo masallaci, ɗakin Allah, ka saci alƙur'ani, ka ce kuma kana neman hadda alƙur'ani. Ta yaya? Ba da za ka samu alƙur'ani. Wani masallayan liman zai zo ɗauke, sallaya da liman yake sallah, ya je ya ɗauke, saboda shi shedan ya masa fitsari a cikin zuciya. Duk muna samun abubuwa na kashi wanda bai kamata a ce musulmi yana irin wannan ba. To lalle duk mai irin wannan halayya ya tuba zuwa ga Allah, kuma ya dawo da abin da ya ɗauka, ya yi istighfari in yana son kansa da arziki a gaban Ubangiji. In ba haka ba, wallahi masu irin wannan hali za su yi nadamar da duk duniya wallahi ba mai nadama irin tasu. Duk abin da ka sata na wani ma, za ka gan shi a cikin kwarin jahannama. Za ka gangara sai ka shekara 70,000, ba shekara 70 ba irin na duniya, ko 60 ko 100, a cewa ne shekara 100 da ba irin wannan ba, sai ka 70,000 za sannan za ka gangara cikin tsa'ar jahannam, can zurfin wutar jahannam. Ka ga abin gashi nan a musulta maka shi inna shi ne, sai ka ɗauko da bakinka kana kama gaba, kana kama gaba, ka zo za ka fita, abin sai ƙara zamewa a bakinka, ya ƙara gangarawa cikin jahannama. Haka za ƙara komawa 70,000 shiga, 70,000 fita. To ina kai ina sata? Ina kai ina sata? Ubangiji Allah kare mu. Allah ka samu mu fi ƙarfin zukatanmu. Wallahi tallahi, inda za a je dabba a nan ko kuɗi ka gani a ƙasa, sai dai ka ɗauka kai cigiya, ka ce wannan nawa ne ne. Amma ba wai kai sata ba har ka sa hannu a aljihun wani ko a motar wani ko keken nafin wani. Wani kawai ya aje nafin ɗinsa zai ɗahara, kawai kai gaba da shi, ka sace. Wani ya ajiye motarsa zai ɗahara, kai gaba da ita. Kai kana da wayo, wallahi kai wawa ne, ba ma balidi irin ka a duniya. Wallahi tallahi, ka shiga NAPEP da wani da hansa ɗinsa mai tsada, ya sa kuɗi ₦80,000, 100,000, 150, 200 da wani ma 700,000, Apple irin na yanzu nan, kaza kaza kaza, wani ma sama da haka. Ka zo ka sa hannunka a cikin aljihu ka cire hansa ɗin bawan Allah. Baka je inda zaka sauka baka ce akwai mai sauka, saboda kai ka san abin da kai tun daga nan duniya. Ka fallashi kanka, kai munafikin mutum ne, kai munafikin musulmi ne, kuma kai bara gurbi ne a cikin addini. To ran tashin alkiyama za ka yi da na sani, ka mero da mai shi haƙƙinsa tun ido na ganin ido. Wallahi in ba ka barin tashin alkiyama, ba wanda zai ƙwace ka a gaban Allah. Yawma la tamliku nafsun li nafsin wal amru yawma idhin. Wallahi rannan ba wani ran da za ta amfana ma komai, ce wannan yayi sata, ya Allah, ni zan cece shi a gaban ka, ya Allah, ka yi haƙuri. Waye waye sai ya magana? Kowa ta kansa yake. Da haka muke.